Ma damar za ka samu amintuwa da Allah, ka natsu da Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai saukan maka da natsuwa da gwargwadon imaninka da kuma gwargwadon yadda ka yadda da Allah. Shi yasa jama'a, kowa ya sa Allah a zuciyar shi, ya dogara ga Allah, ya amintu da Allah, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya amintar maka duk abin da kake tsoro. Ina fata an gane. Amma wallahi idan kuka dogara da iliminku, kuka dogara da 'yan sanda ko da sojoji ko da kun tara makamai ko kun dogara da cewa ai an fitar da budget a kan kaza na security, sai ku ga abu mafi sauƙi shine yake firgita ku. Abu mafi sauƙi shi yake firgita ku. Duk wannan hayaniyar da ake a ce akwai hannayen ƙasashen waje, akwai hannayen kaza, akwai me yasa ku ba ku nemo hannayen ƙasashen wajen sun kwantar muku da hankali ba? Kowa ba yana da ƙasar waje ba? Kowa yana da ƙasar waje. Haka ne ko ba haka ba? Iraki ba sun nemo ƙasar wajen ba? Ƙasar wajen ba ita ce Amerika ba? Ta kwantar musu da hankalin? Afghanistan ba sun nemo ba? Ƙasar wajen ta kwantar musu da hankali? Wato matsalar ita ce idan Allah Maɗaukakin sarki ya soka da bala'i, sai ka jawo wa kanka musiba, kuma sai Allah ya hana ka natsuwa da za ka zauna ka gano mecece matsalarka. Asalin waɗannan matsalolin jama'a, an yi watsi da Allah ne, shine Allah ya bar kowa da iyawar shi. Yanzu ku duba, duk wasu ƙananan rigingimu yanzu 'yan sanda sun daina karɓansu, yanzu ta kansu suke yi. Wane ya cinye maka 5,000, eh to tafi wurin mai anguwa. In ka tafi police station, kafin ma ka shiga police station ɗin hankalinka ya tashi. Yanzu ba wanda ya fi su tsoro. Sannan je ka samu sojoji a tsorace suke, je ka samu 'yan siyasa a tsorace suke, duk wani mai kuɗi je ka same shi a tsorace yake, kowane ne a tsorace yake. Me yasa? Babu Allah ne a cikin harkokin al'umma, shi yasa Allah ya bar mutane da kansu. Da gwargwado yadda kuka amintu da Allah, waɗannan abubuwan yau shekara 7 sun fara faruwa a Saudiya, amma a cikin wata 3 Saudiya ta yi maganinsu. Sai da ya zama an zo an buga bom a kusa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an fara kama mutane ana kashewa. Amma malaman da suka zauna da masu mulki suka ce musu, to ga abubuwan da suka fara faruwa a ƙasar nan, ku yi haƙuri, ku shugabanninmu ne, amma 'ya'yanku ga abin da suke, matanku ga abubuwan da suke yi, ku ga abubuwan da kuke yi, gyara kuke so, eh to ku bar wannan abu. Babu giya a Makka, amma 'ya'yan sarakuna za su sha giya, 'ya'yan sarakuna za su tafi su shashanci a Amerika da sauran ƙasashe. To fitina ta zo ta fara faruwa, aka zaunar da malamai, yaya wannan abu? Malamai suka ce to ga bayanin da muka samu, waɗannan abubuwan idan gaskiya ne ku gyara, muna zaune lafiya, sai Allah ya ci gaba da zaunar da mu lafiya, shikenan. Kowane sarki da hakimi ya koma cikin gidan shi ya check and balance, shikenan sai ƙasa ta koma ta zauna lafiya. Ba za ka yi mamaki ba, tun daga Makka har Madina tafiyar ta kai daga Zaria zuwa Maiduguri, a dare ake yin ta. In ka je ka samu 'yan sanda, kulki za ka same su da shi kawai, suna tsaye a tsakiyar daji, a tsakiyar daji, tsakiyar daji sai ka je ka samu 'yan sanda ƙwaya uku, kowanne kulki ne a hannun shi. Da me kuka iso, da me kuka iso, suna nan a cikin rumfa, kai sai kai fakin ka zo kai gaisuwa, sannan su ce maka ka wuce. Sannan ku dubi ƙasar Nijar, ɓarnar da ake a ƙasar nan tamu ane a ƙasar Nijar ba a yi. Ƙasar Nijar yanzu sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu zaman lafiya, sun fi mu lumana. Sannan ku dubi how they are coming up economically, yadda a tattali yanzu suke tasowa. Ku je ku ga yanzu me yake faruwa a cikin villa. Villa yanzu ta zama kamar gidan club. Magariba tana yi, kowace gindin fulawa Me kake gani? Kwalaban giya kake gani. Musulmi ne yau a cikin villa, in baka shan giya za a fara gargaɗinka a ofis. Sai a fara cewa to Boko Haram ne. Ku je ku gani cikin villa, cikin gidan shugaban ƙasa. In baka shan giya sai a ce Boko Haram ne, mai tsaurin ra'ayi ne kai. Sannan a ringa ganin wasu 'yan mata masu jan baki suna zuwa ofishinka, madalla. In ba haka ba fa to kai Boko Haram ne. Ku gaya mana. Sannan ku dubi yadda ake kashe mutane ba su ji ba su gani ba. Sannan ku dubi yadda ake satar dukiyar jama'a. Sannan kowace anguwa ka je ka duba, tsohuwa ko tsoho guda nawa ne suke kwana da yunwa, ba su da kowa saboda ba su taɓa haihuwa ba. Sannan ku dubi irin ɓarnace-ɓarnace da ake, wanda waɗannan ɓarnace-ɓarnacen gwamnati take ba da lasisi. Gwamnati ke ba da lasin shan giya. Gwamnati take ba da lasisin kafa hotel na karuwanci. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu wanda zai gina masallaci ya fi shiga haɗari fiye da wanda zai gina gidan karuwai. Dubi dokar da gwamnan jihar Katsina ya sa. Duk wanda zai gina masallaci ko makarantar Islamiyya sai ya je an yi screening ɗin shi. Amma an ka tafi kan intanet, gwamnatin jihar Katsina tana daga cikin gwamnatocin da aka ce ana shari'a a kan intanet. Amma je ka ga ana shiga da giya cikin Katsina ko ba a shiga da ita? Ana shiga karuwai yaya suke a cikin Katsina? Je ka ga me yake faruwa yanzu a Kano daga wannan sabon mulkin da aka fara. Je ka Bauchi ka gani me yake faruwa. Da bayan garin Kano ake tara giya, ana fasa ta, ana zuba ta nan cikin kogi. Yanzu giya shigewa take Kano kai tsaye, giya shiga Bauchi take. Shari'ar musuluncin da aka ce wa Allah za a yi, wai an fasa. A tsogalo Allah sannan Allah ya kyala mutane. So da haka matsalar ba matsalar a yi budget ba ne a kan security. Yanzu wanda ya fi kowa tsoro shine wanda yake ɗauke da bindiga. Wanda ya fi kowa tsoro shine wanda ya zama highly skilled and professional akan me? Akan bomb detection. Wanda ya fi kowa iya gano bomb, yanzu shi bomb yake ci. Haka ne ko ba haka ba?